Labaran za a ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya jagoranci zaman wato kwamitin zaman lafiyar Gaza karan farko bayan ƙaddamar da shirin a yau. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya sanya hannu kan dokar zaɓen da aka yi wa gyaran fuska, duk da zargin cewa tana cike da sarƙaƙiya. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa ta cafke sama da mutum 600 da ake zargi da aikata damfara ta yanar gizo a wasu ƙasashe na Afirka. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Amurka Donald Trump ya jagoranci taron farko na kwamitin zaman lafiyar da ya kafa bayan da yau ɗin a birnin Washington ya ƙaddamar da fara aikin kwamitin. Tare da ni Nura Ado Suleiman ne wanda zai yi mana ƙarin bayani kan wasu daga cikin muhimman batutuwan da suka shafi wannan batu. Nura, barka da shigowa.
To, barka da ƙoƙari. Akwai bayanai da yawa, to amma a gurguje bari mu duba wasu. Shamsiya, akalla ƙasashe 47 ne ko kusa da haka suka samu halartar bikin ƙaddamar da fara aikin shi wannan kwamiti da kuma taron da suka yi. Kin san a baya an zaci ba za su wuce mambobi 20 ba, to amma adadin ya karu. To muhimman batutuwan da suka mai da hankali a kai shine batun sake gina Gaza, wanda aka yi alkawarin samar da dala biliyan 5 domin gudanar da wannan aiki, sai kuma batun samar da rundunar wanzar da zaman lafiya a zirin na Gaza, sai kuma batun karɓe makamai daga hannun Hamas.
To Nura, akwai ƙasashe da dama da shugaba Trump ya aika wa wato goron gayyata shiga shi wannan kwamiti na zaman lafiya, ciki har da manyan ƙawayen Amurka waɗanda har ma aka yi wato hasashen cewar ko kuma ake ganin sun noƙe. Akwai wasu da kai zaka iya zayyano mana?
Kusan ƙasashe da suke da kujerar dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da suka hada da Rasha da China da Faransa da Birtaniya, dukkaninsu ba a ga ƙeyarsu ko wakilcinsu a wajen wannan taro ba, wataƙila saboda zargin da ake wa Trump cewar ya yi wa Majalisar Ɗinkin Duniya kishiya ne, abinda kuma bai yi musu daɗi ba.
To akwai ƙarin bayani kan abin da masu sukar wannan kwamiti na zaman lafiya ke cewa zuwa yanzu?
Eh to, 'yan rajin kare haƙƙin ɗan adam da kuma fafutuka dai suna kamanta shi wannan shiri na Trump ko kwamitin da wani tsari na mulkin mallaka, da kuma zargin cewa ba a baiwa Falasɗinawa cikakkiyar dama su taka rawarsu a ciki ba, duk da cewa shi Donald Trump ya gayyaci Ali Shat, wani babban jami'i a yankin na Falasɗinu, wanda a watan ko in ce a shekarar bara ko a farkon watan Janairu kenan na wannan shekara aka naɗa shi shugaban kwamitin gudanarwar jagorancin harkokin yau da kullum.
To akwai ƙarin bayani, Nura, akan ƙarfin ikon da shi wannan kwamiti na zaman lafiya na Trump ke da shi?
To a hukumance dai a watan Nuwambar shekarar bara kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da shi, to amma ya takaita aikinsa ne a zirin Gaza, sannan ya bashi daga nan zuwa shekarar 2027 wanda aka ce aikin nasa zai ƙare, sannan ya tilasta masa cewa duk bayan watanni 6 zai riƙa gabatar da rahoton wato abin da ke wakana a dangane da ayyukan nasa.
To Nura, muna godiya sosai.
To barka da ƙoƙari.
To har yanzu dai muna gabatun na wato yankin Gabas ta Tsakiya, inda Isra'ila ta sanar da cewa za ta ba wa Falasɗinawa 10,000 izinin shiga masallacin Al'aqsa da ke birnin Kudus domin gudanar da sallar Juma'a cikin wannan wata na Ramadana mai alfarma. Hukumar kula da harkokin fararen hula ta Falasɗinu da ke ƙarƙashin wato ma'aikatar tsaron Isra'ila ta gindaya wasu tsauraran sharuɗa ga masu son zuwa masallaci, kuma wannan matakin ya zo ne daidai lokacin da ake takaddama kan matakan tsaro a masallacin na Al'aqsa, wanda shine masallaci na uku mafi alfarma a musulunci, musamman ganin cewa al'adance dabban Falastinawa ne ke zuwa masallacin a watan Ramadana. Kotu a Koriya ta Kudu ta yankewa tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol hukuncin ɗaura rai da rai bayan kama shi da laifin karan tsaye ga dokokin ƙasar. Hawa Halar Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Kotu a Koriya ta Kudu ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol hukuncin ɗaurin rai da rai bayan kama shi da laifin karan tsaye ga dokokin ƙasa. Mai shari'a Ji Yon na kotun Seoul ne ya sanar da hukuncin a yau Alhamis yayin zaman da aka gudanar. Tsohon hamɓararren shugaba Yoon ya samu sassauci ne daga hukuncin kisa da aka so yanke mishi. A watan Disambar shekara ta 2024 ne Yoon Suk Yeol ya ayyana dokar soji tare da umartar dakarun ƙasar su shiga majalisar dokoki don aiwatar da matakin, lamarin da ya harzuka jama'a. Duk da cewa ya sha musanta aikata kowane laifi da ake zargin sa, Yoon ya ce ya ayyana dokar soji ne a wancan lokaci don dawo da turbar demokradiyya a ƙasar kan abin da ya kira kama karya da 'yan majalisu ke yi na mamaye majalisar da daƙile ci gaban ayyuka. Suk Yeol, wanda ya karɓi ragamar jagorancin Koriya ta Kudu a shekarar 2022, ya zama shugaban farar hula na farko da jama'a suka tilasta wa sauka daga mulki a baya-bayan nan.
A jiya Laraba ne shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya jagoranci wani bikin miƙa wa dakarun ƙasar sabbin manyan motoci 50 masu harba makami mai linzami. Kafin wannan baje kolin, Kim ya jagoranci gwajin wani sabon makami mai linzami mai cin dogon zango cikin watan Janairu. Labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar zaɓe da aka yi wa kwaskwarima a baya-bayan nan, duk kuwa da yadda dokar take cike da sarƙaƙiya da kuma zarge-zarge. Sanya hannu kan wannan doka cikin gaggawa ƙasa da sa'o'i 24 da 'yan majalisa suka amince da ita ya zo da jama'a da mamaki, ganin yadda a baya ake tsammanin shugaban zai faɗaɗa bincike kafin sanya mata hannu. Dr. Kabiru Musa Umar 'yan ɗaki, masanin siyasa a Jami'ar Umaru Musa 'Yar'adua da ke jihar Katsinan Najeriya, ya yi mana tsokaci kan tasirin wannan sabuwar doka.
Dokar nan ta zaɓe wadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa ma hannu jiya a maraicen jiya, wato ta tayar da ƙura sosai ƙwarai da ainun ga mutane, ƙungiyoyin fararen hula da kuma wato jam'iyyun adawa, wanda kuma a halin gaskiya idan aka dubi yadda aka sa ma doka hannu, dole zarge-zarge za su shigo, ba musamman su 'yan fatin adawa waɗanda suke ganin cewa kamar an yi abin ne da sauri-sauri, da kuma irin yadda aka canza ita wannan doka ta a sanar da tura sakamakon zaɓe ta hanyar na'ura. Abinda za mu ce babban cikas ɗin da shi wannan abun dokar za ta jawo ma demokradiyya shine rashin yadda. To idan har ya zama na cewa da 'yan adawa da 'yan ƙungiyoyi na farar hula da shi talaka wanda zai je zaɓen ya zama na cewa yana da wani ƙaiƙayi, wato yana da ƙaiƙayi na rashin yadda da abu da yadda za a gudanar da zaɓen, so tun daga nan wurin demokradiyya ta faɗi.
Dr. Kabiru Musa, masanin siyasa a Najeriya. Har yanzu dai muna batun na Najeriya. Tun bayan da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya hukunta, wato ya hannunta wa ministan tsaro na Najeriya Christopher Musa kayan aiki da suka hada da jirgi maras matuki domin taimakawa ga samar da tsaro a jihar Zamfara, ra'ayoyin mutane suka sha bamban akan abin da ya sa gwamna ɗaukar wannan mataki, duk da cewa a baya ya sha faɗa cewa aikin samar da tsaro na gwamnatin tarayyar ƙasar ne ba na jihohi ba. Ga dai rahoton da Faruku Yabo ya aiko mana kan wannan batu.
Dama dai an sha rurutawa cewa gwamnan jihar Zamfara bai cika baiwa jami'an tsaro taimako don gudanar da aikinsu ba. Amma wannan mataki na miƙa motoci masu sulke da jirgi mara matuki ga ministan tsaro Christopher Musa ya nuna akasin abin da ake tunani. Ga dai ra'ayin Malam Hassan, mazauni Kuncin Kalgo ta jihar Zamfara.
Tunani na ɗaya zuwa biyu ne, kamar yadda ya ikirarin gwamnatin tarayya ba ta iyawa. Sannan na biyu kuma ana zargin babu kayan aikin. Sannan kuma akwai tsangwamomi wanda ke faruwa cikin jiha, na cewa daidai da gudunmawa ma bai cika ba jami'an tsaro gudunmawa ba na kayan aiki.
To ko me yasa gwamna ɗaukar wannan mataki? Mustapha Jafaru Kaura mataimaki ne na musamman ga gwamna Dauda Lawal.
Wato ramar giwa kunyar daji, kuma yanzu an yi ɗungurungun maɗungum, an kawo waɗannan tankuna na yaƙi inda duk ba a iya shiga yanzu za a iya shiga shi. Nan da ɗan lokaci kaɗan za ga tsarin da za a fito da shi na fatattaka ɓarayin nan a jihar Zamfara. Ƙudurin gwamna da Kaduna Lawal bi ta'ala sai ya cika na samun tsaro da dawwammamen zaman lafiya a jihar Zamfara.
A ganin masani harkokin tsaro Squadron Leader Aminu Bala Sokoto, ko a siyasance gwamna ya mika wannan kayayyakin aiki ya nuna kasawa ta ɓangaren gwamnatin tarayya.
Kamar ya nuna kasawa ita gwamnatin tarayya wadda take hakkinta ne ta ba da wannan tsaro. Ina ganin shi kamar gwamnan gaskiya abin ya kai mai ko'ina, amma dai gaskiya ba aikin shi ba ne.
Jihar Zamfara dai ta kwashe shekaru cikin matsalar 'yan ta'adda masu kisa da garkuwa da mutane. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Akalla sojojin Najeriya takwas ne suka riga mu gidan gaskiya a wani harin kwanton bauna da mayaƙan ISWAP suka kai musu a jihar Borno. Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya wato ta sahale baiwar Nijar dala miliyan 91 da kuma karin tallafin fiye da dala 33 a Burkina Faso. Wannan na nuna yadda ƙasashen suka fara buɗe ƙofofi ga ƙasashen duniya bayan tun farko suka ƙi. Ahmad Alhassan ya tuntuɓi Farfesa Kamilu Sani Fagge domin samun ƙarin haske kan ɗaukar wannan mataki.
Ita dai ƙungiyar lamani ta duniya da Bankin Duniya da kuma sauran bankuna a yanzu, wato ƙasashe da yawa zai yi wahala a ce sun yanke alaƙa kai tsaye da wa'annan ƙasashe. Da haka su kansu irin su Nijar da Burkina Faso zai wahala a ce ba su yi alaƙa da wa'annan ba, sai dai kawai tsayawarsu a dagewarsu to zai iya zamanto alaƙar ta sha bamban, ma'ana za su iya samun sassauci, domin har ta ƙasashe irin su Amerika, su na Turai da abu duk suna alaƙa da su.
Kuma irin bashi da ake ba su da ruwa na wa'annan ƙasashen ba kamar yadda ake ba ƙasashe masu tasowa ba. Ma'ana dai, kamar su Nijar ɗin yanzu, don an ga suna alaƙa da wannan, ba yana nufin wai sun ba da kai bori ya hau ba ne 100%. Za su iya dagewa su samo wa kansu alaƙa mai sassauci.
Masanin siyasar duniya Farfesa Kamilu Sani Fagge daga Najeriya. Tsohon mamba a majalisar sojin rikon kwarya ta ƙasar Chadi, Janar Abdurrahman Diko, ya zargi shugaba Muhammad Idris Deby Itno da hannu dumu-dumu a rikicin Sudan da ya laƙumi rayukan dubban mutane. Gwamnatin Sudan da wasu ƙungiyoyin farar hula sun daɗe suna zargin Chadi da barin dakarun RSF suna amfani da iyakarta don shigar da makamai daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. A watan Disamban 2025 wata ƙungiya mai suna Priority Peace Sudan ta shigar da kara gaban kotun ICC mai hukunta manyan laifuka ta duniya kan shugaba Muhammad Idris, tana zargin sa da taimakawa RSF ta hanyar buɗe filayen jiragen saman Chadi don jigilar makamai. Sai dai gwamnatin Chadi ta sha musanta waɗannan zarge-zarge, tana mai cewa ita bata goyon bayan kowane ɓangare kuma tana shan wahalar ɗaukar bakuncin dubban 'yan gudun hijirar Sudan da ke tserewa zuwa cikin ƙasarta. 'Yan sanda a ƙasashen Afirka 16 sun sanar da kama sama da mutane 650 da ake zargi da damfara ta intanet, inda suka ƙwato dala miliyan 4.300 a wani samame na ƙasa da ƙasa mai girma da aka gudanar. Ga Rukayya Abba Kabara ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Wannan samame da ya gudana ƙarƙashin Interpol da aka yi wa take da Red Card 2.0 ya faru ne a tsakanin watannin Disambar bara zuwa Janairun bana. Yayin kamun an mayar da hankali kan masu damfara ta intanet da masu buɗe kamfanonin bayar da bashi ta intanet, amma kuma 'yan damfara ne, abin da ya shafi dubban mutane a nahiyar Afirka da ma wajenta. Bincike ya nuna cewa masu aikata wannan